Rashin So babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Tuni ta mance da wani Bashir a zuciyarta, ta ji dama ya tabbata a can gidan iyayen nasa inda shegiyar uwar tasa ta mutu. Alal haƙiƙa Hasina ta samu labarin cewa mahaifiyar Bashir ta rasu, amma da yake ba uwarta bace ba, nuni halin ko in kula ta yi, ta ci gaba da gudanar da rayuwarta yadda take so da ra'ayi. Malama Mama Zinaru ganin yadda Bashir ya ɗauki damuwa da baƙin ciki ya sanya a zuciyarsa yasa ta lallashe sa tace, "Haba Bashir, ka daure ka sanya dangana da haƙuri a zuciyarka, wanda ya mutu baya riga da ya mutu, sai dai mu bi ta da addu'ar samun rahamar Ubangiji." Bashir ya ɗago da jajayen idanunsa ya ce, "Ba wai ban yi imani da ƙaddara ba ce Allah ya jarabce ni da shi ba ne ba, a'a, na yi imani da cewa lokacin ta ne yayi mana, amma kin san na yi babban rashin jigo a rayuwata, mantawa da ita lokaci guda abu ne mai matuƙar wahala a zuciyata." Mama Zinaru ta yi huci mai tattare da ɗacin rai tace, "Na san kana cikin raɗaɗi da kuma zafin rashin mahaifiya, amma kayi haƙuri, kayi haƙuri, ka cire komai a ranka, tabbas komai zai wuce kamar a mafarki. Yanzu ka je kayi wanka ka ci abinci, idan ka ci abinci ka tafi gidanka wurin iyalinka, saboda tana da haƙƙi a kanka kuma tana buƙatar ka." Bashir ya ce, "Babu inda zan je mama, ni babu inda zan je mama, ki bar ni in ji da damuwa ta. Haƙuri zaka yi ka tafi wurin iyalinka domin bana son ka shiga cikin haƙƙinta." Bashir ya girgiza kansa, hawaye suna kwaranya a fuskarsa tace, "Babu inda zan je." "Kar kayi haka ɗana kenan. Baka yarda da ƙaddarar ka ba, baka yi imani da cewa Hannatu lokacin ta ne yayi ba har ta rasu ba. Baka yi imani da cewa ba kowane mahaluƙi a doron duniya baya tsallake wa'adinsa ba." "Na yi imani da su mama." Numfashi ta sauke tare da ɓoye damuwarta tace, "To idan kayi imani da dukkan waɗannan abubuwan da na ambata maka, kayi abin da nace please." Bashir ya miƙe tsaye zumbur cikin sanyin jiki, ya faɗa cikin bathroom ɗin yayi wanka, sannan ya ɗebo abinci kaɗan ya ci ba don daɗin rai ba. Bayan ya ci iya abin da zai iya sannan ya miƙe tsaye ya sanya shaddar sky blue, wucewa yayi daga cikin gidan ba tare da ya ce wa kowa ƙala ba. Mashin ɗinsa ya hau ya nufi hanyar zuwa gidansa. Bashir yana isa gidan ya sanya mashin ɗinsa a cikin tsakiyar gidan, ya sauka ƙasa ya nufi hanyar bedroom ɗin Hasina. Hasina jin motsin mashin ɗinsa ta leƙo ta tagar ɗakinta tana kallon ramewarsa tana mamaki, sannan babu annuri a fuskarsa. Murtuƙe take ganin ya kusa shigowa cikin ɗakin yasa ta saki labule ta zauna saman kujera tana karkaɗe ƙafafunta. Yana shigowa babu sallama Hasina ta yamutsa fuska babu ko tausayi tace, "Sai yanzu kaga damar dawowa cikin gidan nan? Ka duba ka gani, satin ka guda da rabonka da gidan nan." Maganar ta ta matuƙar yi masa ciwo a zuciyarsa da raɗaɗin zafi, amma sai ya wayance bai nuna mata komai a fuska ba, ya zauna ya ce, "Kiyi haƙuri, na san ban kyauta wa rayuwarki ba, amma ki min uzuri, ba laifina ba ne ba, mahaifiyata ce ta rasu, shi yasa na tsaya har aka gama zaman makoki." Cikin zuciyarta tace, "Ina ruwana inda ma har ubanka ya gangara, babu abin da ya shafe ni, shege wahalallen banza." Amma a zahiri kalar tausayi tayi a fuskar tace, "Ayya, na tausaya maka, Ubangiji ya sa ta huta, kayi haƙuri, lokaci ne yayi, dukkan mai rai sai ya ɗanɗani zafin mutuwa da rashin rayuwa." "Hmm, haka ne gaskiya Hasina." Ta langwaɓe kanta cikin damuwa a fuskarta tace, "Yanzu bara in kawo maka abinci." Girgiza kansa yayi cikin rashin walwala ya ce, "Ki bar shi kawai, na ci abinci a gidan Alhaji." Tace, "To ko zaka watsa ruwa ka ji sanyi a jikinka?" "A'a, nayi wanka a can." "To babu damuwa, bara in je falo in goge tufafina da na wanke su ɗazu." "Ok, zaki iya tafiya." Yana rufe bakinsa Hasina ta fice daga cikin ɗakin tana nufar falo domin tayi gugar kayanta. Cikin zuciyarta sai daɗi take da farin ciki take yi akan mutuwar Hajiya Hannatu, saboda ita fa a gaskiya zancen ba wani so take yi Bashir ba. Sallaya biyu ta shimfiɗa a wurin socket ɗin, ɗauko iron ta fara guga tufafin masu yawa, tana gogewa tana saƙe-saƙe a cikin ranta. Baffa Zakari ya amshi lambar Na'im a wayar A wayar Naja'atu ya kira sa suka yi magana akan ya turo da magabatansa a sa ranar aure. Na'im ya yi matuƙar farin ciki da zancen Baffa tare da alƙawarin zai turo magabatansa ba da jimawa ba. Bayan ya gama tattaunawa ne Baffa ya yi miƙewa Naja'atu wayarta tare da sanar mata idan abin da suka zana. Naja'atu ta yi matuƙar farin ciki da wannan auren da za ta yi na so da kuma ƙauna. Baffa ya sanarwa Anna da ya Hamid abin da ake ciki, su ma sun yi na'am da maganar tasa tare da bayyana tsantsar farin cikin su. Bayan kwanaki kaɗan da maganarsa da Na'im, sai ya turo da magabatansa aka saka rana sati 2 a ɗaura aure. An yi wa baƙin tarba ta mutunci da karamci, kuma an yi musu shimfiɗar fuska wadda aka ce ta fi tabarma, sannan an karrama su da kayan maƙulashe da gorukan lemukan sanyi. Haka suka ci suka sha har suka biya sadakin Naja'atu 20,000 suka fice daga cikin gidan. Baffa Zakari ya yi musu rakiya har wurin motocinsu da suka faka a ƙofar gidansa, sai da suka ga tashin motar su ya wuce sannan suka juyo suka koma cikin gida, fuskokinsu ƙunshe da tsantsanin farin ciki da kuma annishaɗi sosai. Yana shiga cikin tsakiyar ɗakin ya iske Anna da Naja'atu zaune suna hira. Ganin Baffa ne ya sa suka yi shiru ba su ce komai ba. Baffa Zakari yana zaune wurin su tare da fitar da kuɗin sadakin Naja'atu a aljihunsa ya ce, "Anna, ga sadakin Naja'atu 20,000 har sun biya." Anna ta yi murmushin farin ciki ƙunshe a fuskarta ta ce, "Kai madalla da wannan ranar farin ciki, Ubangiji Allah ya nuna mana lokacin biki lafiya." Naja'atu ta dukar da kanta a ƙasa cikin kunya, sannu a hankali ta ce, "Amin." Baffa Zakari cikin walwala da kuma annashuwa ya ce, "Mun saka ranar ɗaurin auren ki sati 2 masu zuwa a ranar Juma'a ta sama ya kama kenan." Anna za ta aza hannu a saman hanci ta ce, ta yi guda ta ce, "Ayyiriri, Ubangiji Allah mun gode maka. Allah abin godiya ne, tabbas komai yayi farko yayi ƙarshe, yana nan tafe. Naja'atu kin yi goshi, Ubangiji Allah ya sa a yi biki cikin kwanciyar hankali da kuma daɗin rai." Baffa Zakari ya ce, "Amin, Ubangiji ya share mana kukanmu ya ba Naja'atu miji na gari abin alfahari ga kowace ɗiya mace." Anna ta ce, "Ai dama haka rayuwa ta gada tunda fil azal, idan wani ya ƙi ka, wani sai ya so ka." Bashir ya tsangwami Naja'atu tare da nuna mata tsagoran rashin so ita da yaranta, sai gashi Ubangiji gagara Gafuru Rahimu ya bata Na'im daga sama yana ƙaunarta tare da kuma nuna mata tsantsar soyayyar gaskiya. Shi yasa ake son komai mutum zai yi ya dinga sara kuma yana duba bakin gatari. Baffa Zakari ya numfasa ya ce, "Ke dai bari." Alhalin yanzu Bashir ɗin yana cikin matsananciyar damuwa da kuma jimamin rashin da yayi. Anna ta ware idanu ta ce, "Subhanallahi, waye nasa ya rasu?" Baffa Zakari cikin jimami da kuma tausayi ya ce, "Mahaifiyarsa Hajiya Hannatu ce ta rasu." Anna ta riƙe baki cikin jimami ta ce, "Allahu akbar, duniya kenan, Ubangiji ya jiƙanta ya haskaka kabarinta. Tabbas uba duniya gidan aro ce." Ta ce, "Allah ya sa mu cika da imani baki ɗayan mu." Baffa ya ce, "Amin Balira, abin akwai matuƙar ban tausayi da kuma da tausayi kam, ai haƙuri, lamarin duniya haka yake tafiya yau da gobe. Kana jin ana cewa wane ya rasu, wacce ta rasu, wata rana kuma kai ne ko ka ce za a wayi gari a ce kin mutu kin bar duniya mai cike da datti da kuma zalunci da rayuwa. Haƙƙun ce ita mutuwa ba domin komai, domin mai rai ya so ba domin rai ya so ba. Shi yasa komai mutum zai yi ya dinga sanya imani kuma da tausayi a cikin lamuransa. Duk wanda ya cuci wani tun a nan duniya zai girbi abin da ya shuka a doron ƙasa. Sannan idan aka je lahira akwai hisabi tsakaninka da wanda ka cutar, wanda kuma aka cutar. Ubangiji dai ya tsare mu daga aikata aikin da za mu yi nadama da kuma da na sani, ya kuma tsare mu da imanin mu. Amin. Lamarin duniya ya zamo abar tsoro wallahi. Ya zama kam." Naja'atu ta miƙe tsaye tsaf ta fito daga cikin ɗakin, ta samu wuri ta zauna, farin ciki da kwanciyar hankali ƙunshe a fuskarta. Ta faɗo cikin kogin tunani. Can sai ga sallamar ƙawarta Saliha ta shigo cikin gidan. Bata ji sallamar ba saboda ta yi nisa a cikin tunanin, sai dai ta isko ta wurinta ta wurga mata ta.
Bugi kafaɗarta ta yi firgit ta dawo daga cikin hayyacinta yayin da ta ga Saliha. Murmushi ta sakar mata ta ce, "Yaushe kika zo ban sani ba?" Saliha ta ce, "Ya za a yi ki sani lokacin da na zo bayan kin yi nisa a cikin kogin tunani? Wai me yake damun ki ne, aminiyarta?" Murmushi ta saki na farin ciki da annushuwa da annuri a kwance a fuska ta ce, "Ba ni da wata damuwa ko kaɗan, Saliha. Dama ina da niyyar zuwa gidanki kenan sai ga kin zo. Aure na ya gabato, sati 2 kawai ya rage a ɗaura min aure ni da masoyina Na'im." Saliha ta waro idanunta waje alamar mamaki. Kallon Naja'atu ta yi kawai take yi cikin murna ta ce, "Allah abin godiya, Allah abin godiya ne. Ke ƙawata, na taya ki farin ciki cikin wannan aure da zaki. Haka rayuwa take, idan wani ya nuna maka rashin so, wani kuma sai ya nuna maka tsantsar kulawa da soyayyar gaskiya. Shi yasa ake son komai mutum zai ya sanya alhaƙuri da kuma juriya a rayuwarsa. Yaushe kika haɗu da Na'im ɗin ne?" Naja'atu ta ce, "Ba mu fi sati 3 da haɗuwa da juna ba. A ranar wata Talata na tafi kasuwa siyayya. Bayan na kammala siyayyar kayan da na je siya, ina fitowa a bakin titi da nufin in tari keke napep. A nan na yi gamdakatar da shi, hon ya dinga yi min da motarsa." Labarin yadda ya zo gidansu da wurin duk sai da ta gaya mata, babu abin da ta ɓoye mata saboda ta yarda da ita kuma 100%. Saliha tana sauraron ta duk abin da Naja'atu take gaya mata har ta kai ƙarshen lokacin ne ta sauke nausar ajiyar zuciya ta ce, "Tabbas kina da sa'a, ƙawata. Ubangiji ya dubi haƙurinki a dukkan da kukan baƙin ciki da kika yi a gidan Bashir, shine ya kawo miki na bugawa a mujalla. A yanzu dai kin ga ribar haƙurinki tun yanzu bai faɗi a ƙasa a banza ba." "Na gani, Saliha, shi yasa nake ƙara godiya ga Allah Ubangiji da ya fitar da ni daga cikin uƙubar rayuwa da na tsinci kaina a cikin a gidan azzalumin nan Bashir." Saliha ta ce, "Ai Bashir kin gama da babinsa, sai dai tarihi." "Haka ne kam, sai dai idan na tuna da na taɓa aurensa." Firar Na'im suka ci gaba da yi suna ƙyalƙyalewa da dariyar farin ciki da kuma nishaɗi sosai a ransu. Kallo ɗaya zaka yi musu ka gano suna cikin tsantsar walwala da kuma fahimtar juna. Bayan Saliha ta dawo daga gida, ta isko har mijinta Salisu ya dawo gidan yin wanka domin zafin da yake ji a jikinsa. Bayan ya fito daga wanka ya maida tufafinsa a jikinsa yana shiryawa, sai ga sallamar Saliha ta shigo cikin tsakiyar gida, fuskanta ƙunshe da farin ciki sosai. Amsa sallamar yayi ya dukar da kansa yana goge ƙurar da ke takalminsa ya ce, "A'a, uwayen yawo, sai yanzu kika ga damar dawowa gida, kina can wurin Naja'atu kuna hira." Ƙarasowa ta yi kusa gare ta tana jifansa da kallon ƙauna ta ce, "Baka rabo da kuma tsokana, baban Hassan. Ai ziyara da na kai mata ta yi amfani, idan ba haka ba sai dai mu ji labarin a maƙota." Salisu ya ɗago daga dabuwar da ya ce, "To, sabuwar magana, wace irin magana ce za mu ji ana faɗi daga maƙota?" "Naja'atu ce za ta yi aure sati 2 masu zuwa, ranar Juma'a da safe." "Ke Saliha, da gaske kike faɗa?" Saliha ta kalle ta tace, "Da gaske nake mana, kana mamakin ikon Allah ne?" "A'a, ba mamakin ikon Allah ba, ashe lokaci yayi. Ubangiji Allah nuna mana Juma'a lafiya ya sa rayuwar mu akai. Amin. Kai dai baka san irin farin ciki da nake ciki ba akan wannan aure na Naja'atu da za ta yi. Ai dole ki taya ta murna saboda biki na farar kaza balbela ba gayyata ake yi ba. Ni zan koma shago, kin ji?" Saliha ta ce, "Allah ya kiyaye, sai ka dawo." "Amin ya rabbi." Yana kai ƙarshen kalamansa ya ja ƙafafunsa ya wuce wata zuwa shagonsa. Bayan kwana 11, ranar Alhamis, Yaya Bashir ne ya shigo ya iske Hasina tana zaune a falo. Ga IV nan na ɗaura auren Naja'atu riƙe a hannunta tana karantawa tana dariyar ƙeta. Ya Bashir ya iso kusa gare ta gab da gab suna jin numfashin juna, ya zauna ya ce, "Me kike karantawa, Hasi baby?" Murmushi kawai Hasina ta yi tana miƙa masa IV card ɗin ta ce, "Ka amsa ka karanta da ka gani da idanunka." Bashir ya bai kawo komai a cikin ransa ba, ya amshi IV card ɗin ya fara karantawa dalla-dalla. Tun kafin ya ƙarasa karatun baƙin ciki da kuma damuwa ya ɗarsu a zuciyarsa. Sunan Na'im Abdulhakim Naja'atu Zakari ya gani ya cewa gobe za a ɗaura musu aure da misalin ƙarfe 2, misalin ƙarfe 12 daidai na rana. Kasa ɓoye damuwarsa yayi, ya kalle ta cikin ɓacin rai ya ce, "Wani shegen ne ya kawo miki katin gayyata?" Hasina ta yi masa kallo mai ɗauke da ma'anoni da yawa ta ce, "Babu shegen da ya kawo mini, ƙofar gidanka na tsince ta." Shine kika gama karantawa kika ajiye min domin in gani in karanta? Eh mana, domin ka gani ka karanta, ai ba wani abu ba ne ba a wurinki ko har wurinka. Idan ba akwai sauran sonta a zuciyarka ba, to meye na damuwa da kishinta? A ina kika ga damuwa da kishinta a jikina? Hasina ta mintsire baki tace, "Cikin ƙwayar idanuwanka. Ka zata ni wawiya ce ba ni da lura da ganewa?" Bashir ya ce, "Maƙaryaciyar banza, to baki cinka daidai ba, domin abin nan da kika faɗa ƙarya ne."